بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawan masu kallon Afirka TV 3 a duk da ke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gayyato muku manya-manyan malamai da mahukunta da 'yan kasuwa domin tattauna kan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmayar da suka yi domin mu yi koyi da rayuwarsu. Idan masu kallo su manta ba, a majalisin da ya gabata muna tattauna babban malaminmu, wato Sheikh Amin Ibrahim Daurawa daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna sake maka maraba a cikin shirin Rayuwata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh, a majalisin da ya gabata mun magana akan lokacin haihuwan ku da aka haife ku da iyaye da kuma 'yan uwa. Ya za mu tafi kai tsaye abin da ya shafi karatuttuka, musamman karatun da ake farawa da shi a ƙasar Hausa, wato karatun allo. Malam, me za ka ce a nan?
To, alhamdulillah, kamar yadda a cikin jawaban da suka gabata na bayyana cewa gidanmu gidan karatun allo ne. Ba abin da suke yi daga karatun allo sai sana'a. Sana'an ma fatauci ne. Kuma mun samu suna yin fatauci na kai wake Iko. Don a jikin takardar ma na fara sanin Iko. In an ce Iko yana nufin Legas. Yawwa, cewa sukan sai abin nan guda, tarago guda na jirgin ƙasa. Sai su haɗa kuɗi, sai su mai buhu 5, mai buhu 10, sai a tura su. Kuma suna da jami'i a can Legas. Shi kuma aka je aka sauke waken, sai ya rubuto wasiƙa ya sa mata tambarin kan sarki cewa waken ku kaza ya iso, kuma an sai da kaza, ɗan buhun nan da ake zuba kuɗi su lalla da waye, sai a saka a ciki, sai a ɗaure, sai a bayar a tasha, sai a zo nan wato inda jirgin ƙasa yake tsayawa, sai a karɓa, sai a kawo musu gida. To duk lissafin takardun da yake komai ana rubutu da ajami, ana wasali da komai. To na tarar da waɗannan takardun da yawa na yadda ake kasuwanci da kuma wasiƙun da ake turowa da kan sarkin da ake sawa a jiki. Za ka ga an sa kwabo, an sa a jiki haka ko an sa ƙasa da haka. Sai ka ga wasiƙar ta iso kuma an rubuta a ba da amsa cewa zuwa ga wane, kayanka ya iso buhu kaza. To kaga sun haɗa kasuwanci da kuma neman ilimi. Sannan kuma waɗanda suka zauna da shi malam a Fage sun gaya min yana yin ɗinki. Har ma kan shagon da yake yin ɗinkin an nuna min. So yana yin sana'ar ɗinki, kuma har yanzu almajiransa da suke Fage in sun gani wataran sukan zo mu hira su gaya min abin da ban sani ba ta ɓangaren wato rayuwarsa ta ilimi da kuma koyarwa. Da kamar yadda na gaya maka wancan cewa har kwanan nan an ba shi award na malaman da suka ba da gudunmawa wajen karantarwa a nan gidan zakara mai neman suna. Akwai wani layi da ake kiransa layin zakara mai neman suna. To a ƙofar gidansa a nan ne yake yin tafsiri sau biyu a sati, ranar Alhamis da ranar Litinin. Duk ranar Alhamis yana Jalalaini, haka ranar Litinin ma yana yin Jalalaini. Kuma ana haɗuwa a nan ana kunna fitilar ruwa, fitilar mantir. Ni ma na zo na tarar da wannan fitilar mantir ɗin ko fitilar ƙwai da ake, fitilar mantir, fitilar ruwa da ake amfani da ita wajen wato haskawa da kuma karatu. To, kamar yadda na faɗa cewa shi ban sami zama da shi ba saboda ya rasu muna ƙanana. To amma ya yi wasiya zuwa ga almajiransa da abokansa. Cikin manyan abokan nasa akwai Malam Iliyasu na Gwammaja, wanda yana da makaranta, malami ne da in ya zauna tun safe ake karatun Ƙur'ani har yamma. Masu safe su zo, masu yamma su zo, masu dare su zo. Ba shi da wani aiki sai karantar da Alƙur'ani. Sannan akwai ma Malam Tsoho, Malam Umar Ɗan Tsoho, da shi kuma Malam Bahaɗeje, shi ma yana da makaranta kuma duk a cikin unguwanninmu suke. Kuma an gaya musu cewa lalle cewa a cikin 'ya'yan Malam Ibrahim cewa kar su bari su yi wani abu in ba karatun Alƙur'ani aka fara da shi. Saboda haka wannan ya sa yadda dai aka saba, ka je kai farfaru, kai babbaƙu, ka zo ka fara sare, ka zo kai saukar zuƙu, sannan ko mutum ya dawo da saukar tilawa, ya kuma dawo ya yi saukar, tunda akwai sumuni. Idan mutum ya sauka, to za a duba a ga cewa ana da sumuni 480 a cikin Alƙur'ani. Wato kowane izu ɗaya an raba shi takwas. Izu 60 ne, an yi izu 60, alamomin izu guda 60. Kuma a cikin kowane izu an yi alamomi Akwai alamar nisfi, akwai alamar rubu'i, akwai alamar thumni. Dama thumnu yana nufin 1/8, rubu'u yana nufin 1/4, nisfu yana nufin rabi. Wato shi wannan izu ɗin da guda 60 ne, to shi kuma 60 ɗin kowane ɗaya an raba shi takwas. Kaga takwas takwas so 60 shi zai baka 480. To sannan kuma an yi alama ta rubu'u, rubu'i kuma 1/4 kenan. Ita kuma wani alama 200 ce da 40. To sannan kuma ka dawo sai alamar nisfi, ita kuma alamar nisfi guda 100 ce da 20. Sai ka dawo alamar izu, ita kuma alama ce guda 60. To in mutum ya dawo saukar farko da zaka yi, zaka dinga yin thumuni thumuni. Thumuni thumuni ɗin nan shi zaka rubuta ka je kai darasu. In kai darasu za a gyaggyara maka guraren da kai rubutu, kai wasali ba daidai ba ko kai kaza ba daidai ba. In an gama wannan to shine zaka je kai kuma kai ta bugawa, kai ta bugawa. Wani ka biya so 100, wani ka biya so 200, wani ya biya so 300. Wani tun safe dama zaka kalle shi ne kai ta kallo, kana ta biya, kana ta biya. So in ka ji hadda ka tai sai ka zo ka ba da hadda. Shine zaka jingina allo ka riƙe a haka, malami yana kallon gurin karatun, kai kuma ka abin nan, ko kuma a aje karatun abin nan ɗin a baya a ce ka karanta. Idan hadda ta sai a ce ka je ka wanke. To kai kuma sannan akwai abokan karatunka da ku kuma za ku dinga zama kuna yin bita karatun nan, kuna yin tukuri, kuna bita. To da haka da haka ana tafiya, ana tafiya. In Allah mutum sa yayi wannan sauka ta ɗaya, idan ta yi ƙwari, in ba ta yi ƙwari sosai ba sai a baka shawara cewa to ka yi sauka ta biyu. Ita shine sai ka saukar rubu'i rubu'i. Idan kai saukar rubu'i rubu'i, to za ka ƙara wa saukar da kai ta farko ƙarfi. Idan ita ma ba ta yi ƙarfi sosai ba sai a ce ka yi saukar nisfi nisfi. To sai ka rubuta, dinga rubuta nisfi kana zuwa ana maka. Idan ba ta yi ƙwari sosai ba sai ka yi saukar izu izu. To a wannan sauka da za ka yi ta hadda da kai, a nan ne za a dinga gaya maka haraji. Haraji shine a dinga gaya maka su kamme su camme, akwai fima haɗaɗɗiya, akwai fima rababbiya, akwai kitab mai alif baƙi, akwai kitab mai alif ja. To za a wawware maka su. Akwai jaza'u mai wau, akwai jaza'u mai hamza, hamza akan wau take, su ma suna da adadin su. Akwai fima wanda fi ɗin fifa ya zawaidi ce sai ma, akwai kuma fima ya ɗin haɗe take da ma ɗin. Akwai inda alif ja ne, akwai inda alif baƙi ne, can me da kan me. To duk ana tafiya ana ta gaya maka waɗannan, wannan adadin su guda kaza ne, wannan adadin su guda kaza ne, wannan ɗaya ne Alƙur'ani, wannan in ka wuce shi ka wuce shi kenan, ba ka sake ganin irinsa ba. Wannan zai maimaita a guri kaza, kai kuma kane kana alama kana rubutawa. Kuma dama akwai kalmomi waɗanda ko dai in malamin ka daga Maiduguri yake, to za ka ga harajin da zai baka da yaren Barbanci zai dinga baka. Idan kuma daga ɓangaren abin nan yake, ɓangaren tunda dawa masana Ƙur'anin, za ka ga Ƙur'ani ya shigo mana ne ta gabas da kuma ta arewa. Ta gabas da ta arewa. In an ce gabas shi ana nufin Maiduguri.
Ta arewa ta ina kenan?
Gabaki ɗaya da garuruwan Maiduguri shine gabas. In an ce ta arewa kuma ana nufin ta Nijar. Domin Nijar ta ɓangaren Libya, ɓangaren Zandar, mafiya za ka ga mafiya manyan alarmomin Alƙur'ani na nan cewa daga Zandar suke. Akwai malaman da lokacin da aka yaƙin Tatsine da aka mamai da su garuruwansu. To za ga cewa daga yankin Zandar suke, daga yankin Maraɗi da kuma nan gurin akwai masana Ƙur'ani sosai a yankin. To ta nan Ƙur'ani ma ya shigo. Za ka sai zamo wajen ba da haraji wani za ka ga da Hausa zai baka, wani zai baka da kuma yaren Barbanci, sannan wani kuma zai baka da hisabul jummali. Shine abaja da hawa za ka ya sa a fara ƙara sata kalamana, da wannan za a ce abajada kamar huɗu kenan, alifin ɗaya, jimin biyu, dalin da sauransu haka ne. To da waɗannan za a baka cewa in kai wau guda kaza ne, in kai ta guda kaza ne. Kai kuma kana tafiya duk kana sa waɗannan alamomi yadda in ka zo rubutu, ka zo satu, ba zai baka wahala ba. To a wajen satu nan ne kuma za a tara hankali sosai don ka kusa shiga ɓangaren wanda zai iya karya takarda ya rubuta Alƙur'ani. To a nan ne za ka ga a wajen darasu ana ta nanata maka waɗannan abubuwa cewa guri kaza ka kula, guri kaza ka kula, guri kaza ka kula, guri kaza ka kula, guri kaza ka gyara. Ana yi ana sa maka alamomi na wato yadda za ka saka komai a inda ya kamata. To wannan shine in mutum ya samu ya wannan saukar, to za ka ga ka kuma yin sauka. Sai shi malaminka saboda tawazu'u sai ya tura ka wajen wani malami. To akwai wani malami, wani Malam Audu Ƙuru. To na yi saukar tilawa a gurinsa.
Sai kuma akwai wani malami, shi kuma mutumin Damagaran ne, a Gwammaja yake. So da haka sai shi malamin sai ya rubuta nisifi, ni ma rubuta nisifi. Mu huɗu sai mu rubuta kowa nisifi a allonsa. Sai mu ɗauki allunan mu sai mu tafi wajen shi wannan malamin. Sai mu je sai a yi darasu. To a nan ne zai ta dama kai kake biya da kanka, ana yi ana sa maka sa alama a can, sa alama a can, waɗannan kaza ne, waɗannan kaza ne, waɗannan kaza ne. Kana yi wancan da kai tsaga shi haɗe shi zaka, wancan da ka haɗe shi tsaga shi zaka yi. Ana yi, ana yi, ana gyara ma. To sannan kuma sai akwai makarantar Arzai, makarantar Malam Manzo. Shi ma akwai wani Malam Laminu, shi ma masanin Alkur'ani ne, su ma asali mutanen Nijar ne. To ko mutanen wannan yankin. To shi ma mun je mun yi wannan darasin da ake kira darasin wato sauka ta abin nan ta satu a gurinsa. To in kai su za su baka shawara cewa to yanzu za ka iya karya takarda.
Fara rubutu.
Eh, ka fara rubutu. To a wannan lokacin kuma kai sai to ni lokacin da aka zo cewa an bani dama in karya takarda in fara rubutu, ni kuma a lokacin hankali na ya koma ɓangaren ina son shiga karatun boko. Sai na ga abokaina duk suna ta yi. Saboda haka da muka je aka gabatar da ni a firamare, na girma to. Sai ce to ai wannan ba zai iya karatun firamare, sai dai a sa shi a class 5 ya fara daga sama. To ka san Ƙur'ani, in kana da Ƙur'ani duk abin da ka zo koyo sai ka ga ya maka sauƙi. Saboda haka ana ganin ni na fi kowa tsawo da sauransu, amma dai haka na samu na yi ɗan kaɗan haka aka bani certificate. To wannan shine abin nan da
Daga baya malam an zo an yi rubutun, an karya takarda an rubuta.
Na yi rubutu amma ban wasalce ba.
Allah sarki na.
So da ni tsarin rubutun da na yi, akwai wani tsari da wani malam yake shi sai ya gama rubutun gabaki ɗaya baƙin. In ya gama baƙin gaba ɗaya, to sai kuma ya zo sai ya wasali, sai kuma ya zuba alamomi su kiskiri, su alamomin su janwau, su maddodi, su waye da sauransu, sai ya yi wannan. To da na yi wannan rubutun ni ko ban tsaya na yi wasali ba, sai na ba wani ya wasalce. To sai malamai suka ce ba su karɓi wannan rubutun ba.
Ai haɗaka ne.
Eh, yau an yi haɗaka ne, saboda haka ba a bani shaida cewa ni na rubuta abuna da kaina ba.
Allah sarki.
To ni kuma a lokacin ka san yarinta da sauransu, ana ta ƙoƙari a ga cewa to gashi matasa ana ta shiga makarantu, gashi ana karatun zaure. To su kuma malamanmu na Alkur'ani ba sa shiri ma lokacin mafi yawa da malaman karatun zaure. So in kana Alaramma aka ga ka tashi ka koma makarantar zaure, to gani ake kamar hau ne ya same ka.
Inna lillahi wa inna.
Kai da kake Allah ya ce kuma yanzu ka koma ana maka wata ishirina da wata alburda da suna ga wannan kamar koma baya ne.
Eh.
To ni kuma ina sha'awar ilimin, musamman idan ina sauraron tafsiri na shi Malam Adamu.
Littattafai.
Malam Adamu na Tagwayen Gida, mafi yawan waɗanda suke duk wanda ya haura shekara 40, in dai matashi ne mai son ilimi, to ya san Malam Adamu na Tagwayen Gida. Malam Adamu mai ishirina ake kiransa.
Sarki. Na'am.
Sannan kuma ya san Malam na Maiduguri wanda ake kiransa Malam Gwammaja.
Na'am.
Yana yin wa'azi akan wuta da jahannama da sauransu.
Eh.
A bakinsa ma na fara jin ja'a shita'u wa indi min hawa'ijihi saba'un izal qataru an hajatina habasa kinnun wa kisun wa kanunun wa ka'asu dilan ba'dal kababi wa kussun na'imun wa kisa.
Na'am.
Ce wai idan sanyi ya zo ka nemi kaulasan guda bakwai, shine maganin sanyi.
Eh. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Shine ce ja'a shita'u wa indi min hawa'ijihi saba'un izal qataru an hajatina habasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wai idan ruwan sama ya zo ya hana mu fita saboda ana marka, ana marka, ana ruwan sama.
Eh. Mm.
To in ka samu kaulasan bakwai kawai kai zaman ka a gida.
Na'am.
To a bakinsa na fara jin tun kafin zuwan karanta muƙama, a bakinsa na fara jin wannan baitukan guda biyu.
Allah sarki. Na'am, na'am, na'am. Masha Allah.
Ja'a shita'u wa indi min hawa'ijihi saba'un izal qataru an hajatina habasa kinnun wa kisun wa kanunun wa ka'asu ila ba'dal kababi wa kussun na'imun wa kisa.
Wa indi min hawaiji. Mm. Eh. Masha Allah. Ba za mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Sai mu dawo insha Allah. Masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Ku kasance.